إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الخلق وحبيب الحق ورحمة للعالمين. أرسله ربه بالدين المشهور والعلم المعصور وكتاب المسطور والنور الساطع، باعة للشبهات واعتزازا بالبينات وتحذيرا بالآيات وتخويفا بالعقوبات. وخص قوم بربه وقربه فوفاهم به على كثير من عباده وفضلهم به على كثير من أصحاب الأنبياء. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون أكثرهم الفاسقون. قال تعالى: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم التحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wanda kuma idan mun shiga wannan littafi za mu ji yanayin yadda malam ke salati, ya zaɓi wannan salatul fati saboda girmanta da littafi duk za mu ji yadda malam ya salati ga annabi da ya ji wani abun ajaib ko kawo abun ajaib. Kuma ainihin mun ga abun ajaib kuma mun ji abun ajaib. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya halicci manzon Allah kafin a samar da samuwa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kafin a halicci Allah a ran. Kun ga wannan abun ajaib ne, abun ban mamaki. Sai malam shi ma ya salati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliq wal khatim ma sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malam ya ci gaba da bayani tun da ya yi salatin sa annabi ya ce lamma arada Allahu al-malik al-haqqa, yayin da Ubangiji mai mulki mai kuma gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala kina an ya buza na wasu gadin wujudi bisa ga to yanzu ya fitar da hasken shugaban hasken annabin samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wata alahu kuma Allah ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban sa mu kenan khalaƙan, ya sanya shi khalaƙan halitta ne mutum mai zan abun rarrabewa. Don ma ka ga manzon Allah da sauran adam abu ne wanda sai ka bambance sai ka bi maka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan adam. Za ka gane manzon Allah ya kasance shi a fita yake da sauran adam zatan abucin zati, wanda kuma wannan zatin da za ka bambance shi ba a ɓoye yake ba ko ba za ka gane shi ba, amma ya ce a bayyane yake mustaƙillan matabbaci a tabbace yake. Wannan zati da za a gane na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake mabayani, in ji Shehu Malam Shehu Ibrahim Nyass. Wannan bayan haka malam ya ce wa an yujada bil wujud. To yanzu ne fa za a samar da samuwa. Nan duk lokacin kafin a samar da samuwa ne Allah ya samar da manzon Allah. To yanzu ana so an yujada bil wujud, a samar da samuwa. Kuma duk wannan da yana nuna wannan dai manzon Allah kan ce shi ne farkon wanda Allah ya halicce shi kafin a samar da samuwa. Yanzu to an zo za a samar da ita kanta samuwa. Lokacin tun ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan kenan kafin a samar da samuwa. Min al-mahdil min mahdil fadali, daga tsananin daga tsantsan falala, in falala ne tsantsa a gujin falala ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan ɓangaren mahdil fadali kenan.
Da tsantsan falala wal ƙarami, in gudun girma ne da girmace girmace wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan ɓangare. Wajudin in ɓangaren kyauta ne, kuma mu ma mun san dai cewa manzon Allah ya kanta shi na kyauta. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi na ƙoƙari ne ya samu wanda ya samu ya ba cikin sabbansa ko kuwa inda ba su da shi, manzon Allah ya ba su kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kanta yake da shi, shi aljudi ne mai yawan kyauta ne na Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan khalaqa sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala yanzu ya halicci shugaban mu annabi Muhammad. Ai da muna jin bayani ne akan hasken shi, to yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabla an yakhluqa al-hijab, tun kafin Allah ya halicci hijabai, dukkanin hijaban Allah. To nan ma yana nuna cewa manzon Allah ya kance annabi farko ne. To kafin ma a samar da hijabai, to yanzu ne fa amma aka zo don a samar da hijabai bayan an samar da samuwa. Don ana magana akan hijabai ne. Al'arshin tun kafin Allah ma ya ci al'arshi, amma fi jobihi, da dukkanin abin da ke cikin al'arshi, tas abubuwan da suke cikin al'arshi da abin da suke riƙe da ita ne, abubuwan da suke cikin al'arshi, to ne su ma tun kafin Allah ne fa ya halicce su. Ga Allah ya halicce shi. Wata alahu amudan, amma Allah ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zama umudan, shine ginshiki wannan daga haske. Wannan nan hasken ginshikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wanda yake ga Allah ina zaune ne haka ko dai me yake ai malinci ai yusabbihu lillahi ta'ala, yana tasbihi ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wanda ya halicce shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai yake wa salati a wannan lokacin. Tun qabla, tun kafin Allah ya halitta wal arshin al'arshi wal kursi, tun ma ita al'arshi duk kafin Allah ya halicce ta. Wani tsakanin tasbihin da manzon Allah yake wa Allah har a zo shekarun da suka wuce har a halicci al'arshi da abubuwan da ke cikinta da alkursi da kursi kenan na Allah subhanahu wa ta'ala, akwai shekaru. Wanda cikin shekarun ma shi ma malam sai da ya faɗa mana adadin shekara cewa mi'atai alfi amin, da shekara 200,000 ne a aro hafa a yaji al'arshin da danganta al-kursi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ji Shehu Garam Shehu Ibrahim Inyass. Kwana yi malam ƙara tabbatar mana ya kawo mana ma waya an waito da Sayyidina Ali, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wanda mun san manzon Allah yana zaɓai wanda suka gan shi musulunta suka yarda da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin ɗaya daga cikin wa'annan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musu akwai Sayyidina Ali. To Sayyidina Ali ya kasance ya faɗa cewa wanda malam ya ce Sayyidi Ali nan bin Abi Talib, dan Abi Talib ne, dan Abi Talib karamallahu wajahu. To a nan mun da ya san asalin fasarin wannan shine Allah ya girmama fuskar shi. Amma dai mutum da muna so ne fahimci abin da ake nufi, ina nuna cewa ne karamallahu wajahu, Allah ya ƙara masa yarda ta aminci, shine karamallahu wajahu da muke nufi. Annahu lalle cewa shi Sayyidina Ali abin da ya kawo shine Allah ya ce khalaqallahu nuru Muhammad, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta cikin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qabla an yakhluqa samawati wal ardi. To tun kafin Allah ya halicci sammai bakwai wani fasha shi da kuma ƙasai bakwai, Allah ya samu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kafin Allah ya ci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Al'arshin tun kafin Allah ya ci ta kanta al'arshin, tun kafin Allah ya ci ta fa Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal kursiyu, kafin Allah ya ci al-kursiyu na Allah subhanahu wa ta'ala, tun kafin ya halicce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal hujub, tun kafin Allah ya sai hijabai, tun kafin Allah ya hijaban Allah subhanahu wa ta'ala da su ma tun kafin Allah ya samar da su.
Ya halicce su, Allah ya samar da manzon Allah kuma ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen na ciwon nari, tun kafin Allah ya halicci aljanna da kuma wuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun san dai cewa aljanna, idan an ce aljanna abu ne wanda mu ya kasance za a ga cewa ai abu ne wanda suka daɗe, da kuma wuta Allah ya samar da wutan dindin da da da. To ma Allah ya samar da manzon Allah tun ma babu su, kuma tun kafin Allah ma ya halicce su. Wa duniya kuma kafin Allah ya ce duniya da muke cikin wannan duniya ita kanta tun kafin Allah ya ce ta. Wal akhiratin da lahira, za mu koma ranar tashin alkiyama kanta lahiran kafin Allah ya samar da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Adam tun kafin Allah ya samar da annabi Adam, wa Shisa tun kafin Allah ya samar da annabi Shisu, wa Nuhan kafin Allah ya ci annabi Nuhu, wa Ibrahim tun kafin Allah ya ci annabi Ibrahim, wa Suleiman tun kafin Allah ya ci annabi Suleiman, wa Musa tun kafin Allah ya ci annabi Musa, wa Isa tun kafin Allah ya ci annabi Isa. Allah subhanahu wa ta'ala samar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shekarun da suke tsakanin lokacin da Allah ya ci manzon Allah har zuwa ga lokacin da Allah ya ci dukkan waɗannan annabawa da kuma al'arshin da saman da ƙasar da duniya, duk wanda muka faɗa tsakanin shekarun da suke ciki ya kan malam ya ce bi sitti mi'ati alfi am, ai shekara 600,000 ke tsakani jimala. Wanda bayan haka malam ya ce wa 24,000 am, shekara 24,000 ke tsakani kenan. Wanda bayan haka khalaqa Allahu ba'da isna ashara hijab. To nan ne fa Allah subhanahu wa ta'ala ci idan ne za a bayani akan halittar da Allah ya na hijabi. Dan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci hijabai 12. Duk anan za mu ji yadda manzo Allah ya zo na ainihin hijabai a 12. Wanda malam ya ce hijabul ula, hijabi na farko kenan da cikin wa'annan hijabai a 12. Farko da cikin hijaban nan shi hijabul kudrati, hijabi ne na iko daga Allah, hijabin farko kenan. Sani a sani na biyu hijabul azmati, hijabi ne na azama da girma daga Allah subhanahu wa ta'ala, shine hijabi na biyu kenan. Salif, hijabi na uku ai shine hijabul manzalati, hijabi na daraja daga Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'u na huɗu daga cikin waɗannan hijabai 12, wani ce to ai wannan suna hijabin rahmati, hijabin rahma ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamisu na biyar da cikin waɗannan hijabai wani ce shine hijabin sa'adati, hijabi na arziki, arziki wanda Allah subhanahu wa ta'ala kan ce ke. Sadisu, bayan mun ji na biyar sai na shida. Na shida da cikin wannan hijaban shine akwai hijabul karamati, hijabin karama daga da girma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai da takwas da cikin wannan hijaban hijabul manzilatin, hijabi ne ya kasance na matsayi da daraja. Asaminu, hijabi na takwas wani ce hijabul hidayati, hijabi ne na shiga. At-tasi', hijabi na tara kenan, aje 10 har aje 11, 12, to na 10 na tara da wannan hijaban shine hijabun nubuwati, hijabin annabta. Wani ce al'ashir na 10 da cikin wa'annan hijabai shine hijabun raf'ati, hijabi na ɗaukaka da matsayi. Alhadi ashara na 11, kun ga saura ɗaya kenan zuwa ga 12. 11 shine hijabun da'ati, hijabi ne na ɗa'a na biyayya, inda ka ga mutum yake biyayya zuwa ga Allah, ai mutum ya kai har matsayin hijabi na 11 ne. Ne sai ka ga mutum yana da'a ga Allah, duk yana bin abin da Allah ya umarta, shine idan ya kai wannan hijabi na 11. Wani ce to hijabi sani ashara sun cika kenan da muka ji 12. To hijabi na 12 Ya kasance shine hijabu shafa'ati, da mu ceto. Ngana a yanzu alkiyama kenan, wanda Allah zai ba su ceto, za su yi ceto a ranar tashin alkiyama. To hijabi 12 kenan. To Maulan Shehu Ibrahim ya sace sun maƙamuhu. Daga nan a wannan hijabai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsayar da manzon Allah a dukkanin wannan hijabai 12. Fi hijabi na farko, fi hijabi wanda muka yi hijabi na iko daga Allah. Allah ya sanya manzon Allah ne yana mene koyi zaune yake yi ko me yake yi. Ai malam ya faɗa cewa ya kasance zaman da manzon Allah ya a wannan hijabi ƙudrati 12,000 sanatan, shekara 12,000 ne manzon Allah ya yi a wannan hijab. Mana kuma zaman nan da ya yi zama yake yi ko dai akwai abin da yake karanta zuwa ga Allah. Malam sai da ya faɗa mana har abin da manzon Allah yake faɗa a wannan hijabi. To wa ya qulu subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la. Abin da manzon Allah yake karanta a wannan hijabi. Allah to wannan ne malamai suka ce wanda yake yawaita karanta subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, to Allah zai sa ɗaukaka, samu matsayi, ji malamai. To sai na biyu da cikin wannan hijabin ya karanta hijabin azumati, hijabi ne na matsayi da girma, wanda na hijabi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karanta yake karantawa. Sai ya faɗa mana cewa ai abin da manzon Allah ke karantawa a hijabi wanda shekarar dai 11,000 sanata, shekara 12,000 ne manzon Allah. Ba dai tsawon nan shekaru da yi abin da ya kasance yake karanta yake faɗa shine subhana alimin sirru akafa, subhana alimin sirru akafa. To da wannan ne malamai suka ce da yake wai ta karanta wannan subhana alimin sirru akafa, Allah zai dinga bayyana mishi abubuwa, dinga sanin abubuwan da suke ɓoye. To ku ko dai ku mutane ba ku san abin da ke faruwa ba, amma kai ko idan kana yi to wannan subhana alimin sirru akafa, kai Allah zai dinga bayyana maka duk abubuwan da suke ɓoye kana sani. Ji malamai. Fi hijabin minnati, an zo hijabin uku, hijabin daga baiwa daga Allah, baiwa ne da Allah da iko da Allah. 10,000 sanatin, shekara 10,000 ne cif don manzon Allah ta yi. Kuma abin da manzon Allah yake faɗa wannan hijabi shine subhana rafiul a'la, subhana rafiul a'la. To waɗannan ne malamai suka ce shi kuma wanda yake faɗin wannan yake karanta ta karanta shi, kuma Allah zai sa ya samu mulki ko ɗaukaka, samu mulkin duniya da kuma lahira. Daga bayan haka fi hijabin rahmati, hijabi na rahama daga Allah da Allah yake ma bawan shi rahama. Idan ka kai wannan matsayi to wannan hijabi 9000 sanatin, manzon Allah ya shekara 9,000 ne a wannan hijabi. Inda bayan haka wannan hijabi manzon Allah yake cewa wani ke wani kul ai manzon Allah yana cewa ne subhana man huwa da'imun la yazal, subhana man huwa da'imun la yazal. Malamai suka ce to wanda yake da karanta wannan shi ma dai zai samu girma ɗaukaka. Fi hijabil karamati, an zo hijabin karama, girma daga Allah, shi kuma 7000 sanatin, shekara 7,000 ne. Wani ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake cewa shine subhana alimul hakim, subhana alimul hakim. Da wannan malamai suka ce wanda yake ta karanta wannan Allah zai ƙara mishi ilimi, kuma Allah ya ƙara mishi hikima. In hikimomi ne duk Allah zai ƙara mishi, ji malamai. Fi hijabil manzilati, ya hijabi na matsayi da daraja daga Allah. Malamai tsawon shekarar manzon Allah ya yi 6000 sanatin, shekara 6,000 manzon Allah ya yi. Wanda abun da yake faɗa a wannan hijabi shine subhana zil malikil a'la, subhana zil malikil a'la. To da wannan malamai suka ce wanda yake yau da karanta wannan shi kuma Allah zai ba shi mulki da girma da ɗaukaka. Dai shehun Maulana Shehu Ibrahim ya cewa fi hijabun nubuwati, a wurin hijabin annabta, wanda manzon Allah tsawon shekarun da manzon Allah ya yi Ne 4000 sanatin, shekara 4000 ne. Inda annan hijabi wayo ya kula manzon Allah yana cewa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim. Kuma dai malamai sun ce shi makaranta wannan Allah zai sa ka samu girma, ɗaukaka da matsayi ta malamai. Bi hijabi rufati, hijabi ko na ɗaukaka, salasu alaf sanatin, shekara 3000 ne. Wanda ai mun ce hijabai 12 ne. Yanzu mana bayani a game da hijabai 12. Wanda nan hijabai, wannan hijabin wanda Allah tsawon shekarar da ya kasance salasa alaf sanatin, shekara 3000 ne yadda muka yi. Manzon Allah yana cewa subhanal malikul quddus, subhanal malikul quddus wannan hijabi. Wanda bayan haka fi hijabi da'ati, hijabi ya da'a da biyayya zuwa ga Allah. Idan ka ga mutum yana bin duk abin da Allah ya umarce shi, yana biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hijabi manzon Allah shekara 2000 ne. Da kuma wannan hijabi abin da manzon Allah ya kasance ke faɗa shine subhanal qadim al azal azal azal, subhanal qadim al azal, subhanal qadim al azal. Cewa to wannan malamin suka ce duk wanda ya kiwata wannan shi ma Allah zai sa dawwama a duniya. To fi hijabin shafa'ati, to an zo hijabin ceto, wanda ya zo wannan hijabi kun ga Allah zai ba ceto ran lahira, zai ceto su. Wanda abinda tsawon shekarun da manzon Allah ya yi ya kasance malin ce alafi sanatin, shi manzon Allah ya shekara 1000 ne a wannan hijabi, hijabin ceto. Kuma wannan hijabi abin da manzon Allah yake karanta yake faɗa shine subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil ma'bud. To da wannan ne su malamai suka ce shi kuma da yake ta karanta wannan ya kasance Allah zai sa ran tashar kiyama shi ma zai ceto, zai cece wasu mutane, in ji malamai. To wanda bayan haka dama mun ji a baya malam da ya faɗa abu ajaib yana salati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ana ma wanda ya ji abun ajaib da kuma abun mamaki. An ji kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shi ma yi salati zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Bari ce rubiya to an wato annahu lalle shi sallallahu alaihi wasallama shugaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya faɗa cewa to walu man khalaqa Allahu azza wa jalla, farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala halitta a duniya. To za mu ji ana abin da Allah ya fara halitta. Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cewa idan Allah ya ce nuri haske na Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta, Allah shi ne dukkanin duniya hasken manzon Allah Allah ya fara halitta. Wa min nuri, to fare daga haske na ɗin nan ne bayan Allah ya haske na khalaqa Allahu kulli shay. Allah ya halicci komai na duniya daga haske na ne Allah ya ci komai na duniya. Wa an Sayyidina Umar, malam ya ƙara kawo mana waya cewa an wato da Sayyidina Umar lalle cewa annan wala lalle shugaban mulun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ya faɗa mukhadiban lahu, ina mai magana da Sayyidina Umar. Wanda manzo Allah ce ya Umar, manzo Allah tambayi Sayyidina Umar cewa wai ce ya Umar, ya kai Umar, tadri man ana, shin ka san wane ni? Wanda manzon Allah ce Sayyidina Umar wato haƙiƙa annal lazi, ni ne wanda khalaqa Allahu qabla kulli shay, Allah ya halicce ni kafin ya ci komai na duniya. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun shi ma da gaske na Allah ya halicce shi. Fasajada lillahi ta'ala, wani wannan hasken nawa ya sujjada, ya kusa ya sujjada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wawakiya fi sujudihi wanzu da wannan sujjada wanda ya yi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa sab'ati sab'ati an shekara 1000 wance shekara 700 ne inda malam. Manzon Allah ce fa awwal kulli shay'in lillahi, farkon abinda ya fara sujjada zuwa ga Allah ta'ala. An mun san abubuwa da yawa sun sujjada ga Allah, an mutane muna sujjada ga Allah. To dai farkon wanda ya fara sujjada zuwa ga Allah, manzon Allah ya faɗa cewa nuri haske na ne. Manzon Allah ya ce mu Sayyidina Umar wala fahara, wannan dai a taƙaice yanzu ba ina alfahari ba ne. Duk da manzon Allah mun kasance wannan girma ne nashi, wace manzon Allah ya nuna ina girma ai shine kaza, sai ce a fara ba alfahari nake wa ya Umar. Manzon Allah ke kawo cewa ya Umar, ya kai Umar a tadiri dai man ana wai shin dai ka san wane ni? Ala sai ce ana da to ni ne wannan kalaka Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ni al'arsha da gaskiya ne. Allah ya ce al'arshi min nuri da gaskiya ne. Al-kursi min nuri, ita ma Allah ya ce ta ne da gaskiya. Walloha allo min nuri, ita ma Allah ya ce ta ne da gaskiya. Wal qalamu lawhul mahfuz kenan, wal qalamu da alqalamin da ake rubuta a lawhul mahfuz min nuri, shi ma Allah ya ce shi ne da gaskiya. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke cima Sayyidina Umar. Nurul absari da hasken idanu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal qalam wanda muka ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alƙalami min nuri da hasken manzon Allah. Nurul absari da hasken idanu da muke ganin abubuwa a hasken idanunmu shi kanshi ba kai ma mu kai idan mutum ya ce ai shi ya ga dama shi zai kulle ido, shi ne in ya ga dama zai buɗe. Kuma a ido ganin da yake na ido ka gane haske haske ka ga duhu ka gane to dai shi ma ai Allah ya ce shi ne. Wani Allah ce min nuri da haske na ne. Nurul aqali da hasken hankali, za ka ga kayi hankali ka gano abin da ya dace. A shi ma manzon Allah ce min nuri da haske na ne. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai Sayyidina Umar. Wanda hasken zuciya an san cewa malam maka bayani allazi fi usul wanda yana kawo nan dukkanin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin kowane irin halittu na Allah sun kasance inda malam ya faɗa mana Yau Shehu Ibrahim ya ce ya kasance duk da wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka halicce su. Wanda bayan haka manzon Allah ya ce sai da Umar nurul ma'rifati da hasken sanin Allah subhanahu wa ta'ala fi qulubil mu'minina da yake zukatan mu'minai duka min nuri Allah ya ce sun ne daga haske na. La ta hawa manzo Allah sai dai sai da Umar yanzu ba alfahari nake ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق حق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. فاتحة الفاتحة.
A yi ma ƙasa addu'a.
Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya inda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mu roƙe ka wannan musifa da ta yaɗu a ƙasar mu da wannan bala'i, Allah ka yaye mana masifan da take faruwa mu dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Allah mu roƙe ka dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan martaba sarki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ƙara mishi girma da ɗaukaka. Allah ƙara kiyaye wannan darasi da kuma wannan gida mai albarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana ilimi, hazaƙa da basira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم يا محيي الوفات ويا دافع الآفات يا واقي المكافات يا كريم المكافات ويا ولي العفو والمعافات، صل على محمد خاتم أنبائه ومبلغ أنبائه وعلى مصابيح أسرته ومفاتيح نصرته، وأعذني من نزغات الشياطين ونزوات السلاطين وإنات الباغين ومعاداة الآدين ومعاداة الآدين وعدوان المعادين وغلب الغالبين وسلب الصالمين وهي المختارين وجل المختارين. وأجرني اللهم من جور المجاورين ومجاورة الجائرين، وكف عني أكف الظالمين، وإني من ظلمات الظالمين، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم خذني بتربتي وقربتي وعوبتي ومدعتي وضعتي وتصرفي ومنصرفي وتقلبي ومنقلبي، العلم في نفسي ونفائسي، درجي وأغدي وعددي وأدري وسكني ومسكني وحبلي وحالي ومالي ومآبي. لا تلد بالتغيير ولا تضيع عليه جوعا علم من الكسب النسيرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا.